Ɗaliba ta ce kuma a tare da taimaka mana da take da sauran makarantu, mu ne muka sata. Kuma ni ne nake wa'azi a Tasihul Iman, nake muhadara. To 'yan makarantarsu sun taho, 'yan makarantarsu sun taho, ita kuma bata san wurin ba. Ta zo ta samu wasu mata tana tambaya ina ne ake wa'azin nan na makarantar Malama Mardiya. Kawai matan nan suka sa ihu suka ce barauniyar yara. Idan barauniyar yara ne, ina yaran da ta sata? Da wasu yaran a gani?
Amma kai, ta yaya aka ka samu labari aka zo ka samu matan?
Ai goya aka yi mu aka ce maza maza in zo wani sun gashi na an zo da ita. Na zo ba da shaidan cewa wannan malamin ba makarantar mu na Irshadul Umma da take kasan Malaba, mu tana daga cikin malaman da suke karantawa wurin. To da suka zo lokacin jifa yawa, yan sanda sun yi ƙoƙari bakin gwargwadon iyakan yawon su, abin ya rinjaye su, an fi ƙarfin su. Nan take suka jawo ta, suka kashe ta, suka ɗauki mashin ɗina da na zo da shi.
A dalilin ka cece ta?
Eh, garin mu cece ta. Aka suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora akai suka banka wuta.
Yanzu dai an ce ta an ƙona.
Ta rasu.
Ɗan jarida, abin da ya faru zargi ne wanda bai tabbata ba. Ya zo har abin ya fi ƙarfin jami'an tsaro, aka kashe matan mutane.
Kamar yaya ne zargi?
Ɗaliba ce ga Malam Umar Wali da mijinta da 'ya'yanta a garin Maraba, can tsallake bayan gidan bulo, bayan masallacin Juma'a wancan. Za ta je ziyara Islamiyya wata makarantar ake kira makarantar Malama Salaha. Da ta tafi bata san makarantar ba, sai ta ziyarci makarantar Malam Musa, Malam Musa da Aljanna a Sudani. Sai take tambaya ina ne makarantar Malama Salaha. Shikenan za ka yi ci aka wata barauniyar yarinya ne.
Yanzu a yanzu ya matakin wannan lamari ya faru?
To, matakin wannan lamari da ya faru, ta kira mijinta ta gaya mai. Mijinta kuma abokin Sule mai gidan bulo ne, kowa ya san shi.
An san shi a
An san shi, kowa ya san Sule mai gidan bulo bayan gada. Sule ya bai kasa gwiwa ba, ya hayo mashin ya zo ya zamu. Akwai Habu Dakto a wurin, akwai shugaban matasa, ya gaya musu wannan ba ma mata aboki ce, matar shi ne, saboda a samu sauƙi.
Kuma an san shi?
Kuma an san shi. Sai a sa Habu Dakto suka ce to lalle tunda Sule, amma ba mu yadda ba, a yi bincike. Sai ya ce za a yi bincike, bari mu wuce police station.
To lamarin ya faru a cewa ofishin ɗan sanda ne na garin.
Abin ya fi ƙarfin 'yan sanda ne yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuma mummunan abin da yake faruwa kenan. Wannan labari da ake yaɗawa na wannan baiwar Allah da aka kashe bisa zargi aka ɗauki alhakinta. Abin da yake faruwa a Maraban Jos cikin garin Kaduna a jiya. Baiwar Allah ce ta taso za ta je Islamiyya tare da yara a hannunta ɗalibai, za su je inda ake taron wa'azi. Daga ta je ta yi bincike cikin 'yan uwanta mata, kawai aka ce sun saka mata ihu da ke basu yarda da ita ba, aka tara mata jama'a, aka ce barauniyar yara ce. An ɗauki alhakinta an hallaka ta akan abin da ba a da tabbaci a kansa. Wace irin lalacewa ce ta same mu arewa? Wannan wace irin jarabawa ce da fitintunu? Masifar yau daban, ta gobe daban. Mu da kanmu muna kashe kanmu da kanmu akan abin da baka da tabbaci a kansa, ba kai bincike ba, bisa zargi kawai ka yanke wa mutum hukunci, ka ɗauki doka a hannu. Kun san waɗanda suke mana aikin ta'addancin nan suna cikin daji, ba ganin su kuke ba, ba kwa iya kamo su, sannan ku ba hukuma bane, ba kwa iya tantance su. Me yasa za ku yi gaggawar ɗaukar hukunci? To yan uwa, da wannan muke tura ta'aziyya zuwa ga mai gidanta da 'ya'yanta marayu da ta bari. Allah ya tashe su, Allah ya kula da su, Allah ya kula da maraicin su, da kuma 'yan uwanta da iyayenta baki ɗaya da sauran al'ummar duniya. Dukkanin kuma na yi muku ta'aziyya. Allah ya kiyaye mu da mummunan kaddara, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Saboda haka wannan babban kuskure ne gaskiya. Muna kira da gaugawa a nemi waɗannan mata da suka fara assasa wannan barna, da suka daka mata ihu, suka tara mata mutane, da sauran waɗanda suka jagoranci kisanta har suka ƙona gawarta bisa zargi. Tunda duk inda zaka ji ana bada shaidar ta, za a bada shaidar cewa wannan malamar Islamiyya ce, tare da ɗalibai take, mutumiyar kirki ce, ba abin da ya haɗa ta da satar yara. Ba su yi bincike ba, wataƙila ma 'ya'yanta ne, kawai sai su yanke mata hukunci. Duk yadda tunaninmu ya gushe ko kuma ƙasarmu ta lalace wajen rashin tsaro da sace-sace, ai ya kamata idan mun ga mutum mu yi masa kyakkyawan zato. Yanzu kenan babu hali ka tsinci kanka a matsayinka na ɗan arewa, ko ba daga arewa ka fito ba, ka shiga cikin arewaci, babu halin ka shiga jama'a yanzu kai bincike, kai tambaya inda kake son ka je a nuna maka, sai dai a zartar ma da hukunci bisa zargi kawai. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata a gurfanar da mutanen da suka jagoranci wannan abun, suka aikata mata wannan mummunan kisan gilla, a gurfanar da su a gaban kotu domin ta ɗauki matakin da ya dace, a bi mata haƙƙinta, a yanke hukunci a kansu. Shine kawai. Allah ya sa mu dace jama'a, Allah ya sauwaƙe.